Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Nabin tsira, Nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Game da yaƙin Rasha da Ukraine, abubuwa sun munana a cikin birnin wato Bakhmut. A shirye-shiryen da muka muku a baya, mun gabatar muku da cewa Rasha ta rushe birnin Bakhmut, ta ƙone birnin Bakhmut, inda muka bayyana cewa ba ana nufin ta ainihin wato ko rushe katangun garin ba, a'a, ana nufin ta ci gagarumin nasara. Kuma haka salo yake zuwa na labari a lokacin da wato wasu wato mayaƙa suka ci nasara a wani birni, suka yi mamaya a cikin birnin, akan faɗi hakan domin mubalaga, kamar da Allah ya ce: "Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun", hikayatan an sahibati Suleiman. Wannan mata, wannan sarauniya wacce a littafan Banu Isra'ila ambatanta ya zo da sunanta Balqis, amma bai inganta a littafan sunna cewa sunanta haka ba. Kawai dai Allah ya ba mu labarin sarauniyar da wannan abu ya wakana tsakaninta da Annabi Suleiman. Tana cewa: "Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha." Sarakuna idan suka shiga wani gari sai sun rusa wannan gari. "Waja'alu a'izzata ahliha adilla." Sun mai da manyan garin su zama kaskanta. Cewar Allah afsaduha, cewar ta in sun shiga gari sai sun rusa garin, ba ana nufin za su ruguje katangun garin ko su rushe, kashe mutanen garin ya zama ba kowa ba, a'a, abin da ake nufi za su karya mulki da ikon waɗanda suke mulki a cikin wannan gari, tare da cewa akwai talakawan garin, to sun ci garin sun rusa shi kenan. Hatta musulunci zaka an ce musulunci ya ci nasara a gari kaza, ya rusa birni kaza, ba ana nufin ya ruguje katangun garin da mutanen garin, a'a, an karya mulkin waɗanda ke da iko a cikin wannan guri. Kasancewar Rasha ta mamaye birnin Bakhmut a wannan lokaci, ta ci kaso mai tsoka, sai aka wato ko ake wato take da cewa Rasha ta rusa birnin Bakhmut, ma'ana ta karya gate, ta kutsa cikin birnin, duk da irin tsaron da Ukraine mai tsanani da take bawa birnin. To a halin da ake ciki yanzu, yaƙin Rasha da Ukraine ya koma cikin birnin Bakhmut. Ya koma cikin birnin Bakhmut, duk da kasancewa ba nan ne kaɗai guraren da suke fafata ba, to amma dai nan ne aka fi ba wuta. Shi yasa Ukraine da kanta ta ƙara tsananta tsaro a cikin birnin Bakhmut, ta kuma bayyana dalilin da yasa ta ƙara tsananta tsaro ɗin a cikin birnin na Bakhmut. Me Zelensky ya faɗa game da wannan batu? Kamar da CNN ta bayyana, ya ce birnin Rasha, wato mayaƙan Rasha da sojoji na wato haya na ƙungiyar Wagner za su iya zuwa birnin Kramatorsk, za su iya kutsa cikin Sloviansk da sauran wasu manyan birane na ainihin wato Ukraine, matuƙar suka karya, suka ci nasarar mamaye ko ina, suka gama ƙwace mulkin birnin Bakhmut. Hakan ne yasa Ukraine ta ɗauki gabarin cewa za ta ci gaba da ba da matsanancin tsaro a cikin birnin na Bakhmut, domin sun san cewa matuƙar Rasha ta karya Bakhmut, to kamar ta ci mafi yawan biranen da ke makwabtaka da ita ne, kuma daga nan shikenan kamar Rasha ta mamaye birnin Ukraine ne gaba ɗaya. Wannan shine abin da ita kanta Ukraine ke gani, yayin da a gefe ɗaya shi kansa Putin ya fito fili bai ɓoye komai akan hakan. Kamar yadda a wani rahoto Putin ɗin da kansa yake cewa mamaye wasu daga cikin birane irin su Luhansk, Donetsk yana ɗaya daga cikin manufofinsu, wato abin da suka sa a gaba, amma kuma cin birnin Bakhmut shine mabuɗi na farko zuwa ga hakan. Da kansa Putin ya tabbatar da wannan. To kaga wacce magana ta Zelensky gaskiya ce. Hakan ne ya tsorata Ukraine, suka tsananta sojoji, suka tsananta sojansu a cikin wannan birni, tsaro ya ainihin wato ko yawaita. To sai dai kuma abin takaici, duk da wannan ƙoƙari da su ɗin suke, a ƙarshe sun gajiya a satin da ya gabata. Daga satin da ya gabata zuwa yau, Rasha an afuwan Ukraine na ƙara sassauta tsaron da ta ce tana yi a cikin birnin, duk da irin tulin sojojin da take zubawa, to ba ta cin nasara, duk da yake tana ikirarin kashe sojoji masu yawa na ainihin wato ko Rasha a cikin birnin Bakhmut. To amma kuma dakarun Rasha din suna ƙara kutsawa ne, ba sa juyawa da baya. Su duk inda suka mamaya, to sai dai fa su gaba, ba dai su gudu a ƙwace wannan yanki ba. Hakan ne yasa ikon wato ko Rasha ke ƙara faɗaɗa a cikin wannan birni na Bakhmut. A halin da ake ciki yanzu, a halin da nake muku magana a yau ɗin nan, Rasha ta ƙara mamaye, ta ƙwace ikon gabashin wato ko birnin Bakhmut. Baya ga wannan, bisa shaidawar ita kanta Ukraine, dakarun Rasha sun kewaye mafi yawan birnin, ko ina suna nan, sai dai kawai ba su ƙwace yankunan da suka mamaye ba ne ba kai tsaye. To amma dai sun kewaye gurin, suna da saiɗara a cikin waɗannan yankuna. Ba shakka ana ba ta kashi ƙwarai da gaske tsakanin Rasha da Ukraine a cikin birnin Bakhmut.
A halin da ake ciki yanzu, kowane ɓangare yana ikirarin yi wa ɗan uwansa ɓanna. A daidai lokacin da Rasha ta yi ikirarin cewa ta kashe tun daga watan Fabrairu, daga ranar 24 ga watan Fabrairu zuwa yanzu, ta yi ikirarin cewa ta kashe wa Ukraine dakaru daga kan kimanin mutum 190,000 zuwa mutum 316,000. Wannan shine adadin da Rasha take kiyasi a cikin wannan satin. To ita kuma Ukraine ta fito ta ce ta kashe dakarun Rasha kimanin mutum 150,000. Wannan adadin da ake ambata adadi ne ba kaɗan ba. Ba fa magana ake an kashe mutum 90 ko 100 ko 200 uku ba, dubu dubu ɗin ma kuma ɗari, can kuma ana ikirarin 300,000. Ba shakka wannan yawan hankali ba zai ɗauki adadin yawan da aka ce an kashe ba, duk da yake suna da dakaru masu yawan gaske. To amma in muka duba abin, akwai yiwuwar cewa akwai ƙarin gishiri a cikin bayanin kowane ɓangare, domin mutum ba kaji ba kaza ba ne, ba kuma kiyashi ba ne ba. Ko da an ɗauka cewa ai yaƙi suke, to amma kuma ai ba fararen hula ba ne da suke ba su da makami za a je a yi ta ruwan wuta a kansu. Inda a ce adadin da aka faɗa an ce ma har da fararen hula waɗanda ba su je ba su gani ba, to da sai a yadda. To amma in kuka duba yaƙin Rasha da Ukraine, ba fa irin yaƙi ne na ta'addanci irin na kwantan ɓauna, irin yaƙin da 'yan ta'adda suke kai harare cikin garuruwa, su kai hari kan masallatai da gidaje da kasuwanni ba. A yaƙi ne tsakanin dakaru. So da yawa ma akan kai farmaki cikin wata ƙasa daga cikin ƙasashen biyu, ko mu ce ɓangaren sansanin Ukraine ko ɓangaren sansanin Rasha, a kashe dakarunsu, amma mutanen gari ba ma sai su ji labari, abin bai shafe su ba. So da yawa zaka ji fararen hula an ce an kashe mutum biyu, uku ko biyar ko ɗan abin da ba a rasa ba. Yaƙin ya fi tasiri akan sojojin. To kaga tun da haka ne, duk da kasancewar akan sojojin yaƙin ya fi tafiya, to amma kuma kamar yadda muka ambata muku, yiwuwar a ce runduna tsakaninta kowace tana da makamai masu hatsari, suna da ƙwarewa ta yaƙi da sanin makircinsa da badakalarsa, kuma a ce an kashe wannan adadin, gaskiya akwai alamar tambaya a cikin abin da ita kanta Rasha ta yi ƙara cewa ta kashe wa Ukraine sojoji kimanin mutum 316,000, ita kuma Ukraine ta ce ta kashe wa Rasha kimanin mutum 150,000. To yin ƙarya dama a cikin yaƙi ba baƙon abu ba ne, domin masu magana cewa yaƙi ɗan zamba ne. Sau da akan faɗa don a karya lagon su maƙiya daga ɓangare ɗaya, sannan magoya bayan su a cusa musu baƙin ciki, a karya ainihin lagon su. Farfagandar ƙarin adadin mutanen da aka kashe a yaƙin soji ba baƙon abu ne. Shi yasa nake da kokonto akan adadin da ita kanta Rasha ta faɗi ta kashe wa Ukraine da adadin da ita kanta Ukraine take ikirarin ta ainihin kashewa Rasha. To a halin da ake ciki, kamar da muka faɗa, Rasha ta ƙwace gabashin wato ko Bakhmut a halin yanzu, kuma birnin Bakhmut shine tsani na Rasha zuwa ga ƙwace sauran biranen Ukraine. Hakan ce ta sa Ukraine ɗin ta jajirce take ci gaba da tsananta tsaro a cikin birnin. Sai dai kuma a ƙarshe Ukraine ɗin da alamu ta gajiya, domin ta sassauta tsaron har zuwa yanzu kamar yadda na ambata muku a baya. To amma duk da haka, kamar yadda kuka sani, a wannan yaƙin Rasha ita tafi samun nasara akan Ukraine ɗin, kuma ta ci gaba da tafi kashe dakarun Ukraine ɗin. Duk da lissafin da aka ambata muka ce akwai yiwuwar akwai ƙarin gishiri, za mu ga cewa Rasha ta ambaci linki biyu na abin da ita Ukraine ta ambata, wanda muke ganin ko da an dawo hakikanin lissafi za a samu Rasha ita ce tafi ɓanna ga Ukraine, musamman abin da ya faru a ƙarshe na yin sanyi da ita Ukraine ɗin ta yi bayan ƙarfan jajircewa da ta yi a baya, tare da wani kakkausan cin alwashi da Ukraine ɗin ta yi na cewa za ta ci gaba da janyo wa ainihin Rasha mummunar asarar dakarunta, za ta ci gaba da kai ainihin wato ko mummunan farmaki akan dakarun Rasha a cikin birnin Bakhmut da sauran birane. To ƴan uwa, a yaƙin Rasha da Ukraine a zuwa yanzu wannan shine sati na 54, an samu kimanin watanni 7 ana fafatawa a cikin wannan yaƙi. Har zuwa yanzu mutane na cikin ɗari-ɗari game da yaƙin saboda asarar da yake janyo wa ƙasashen duniya da barazana da yake haifarwa da al'umma. Dukkan tsadar rayuwa da matsalar tattalin arziki da ƙasashe suka faɗa yana da alaƙa a yanzu da bayan matsalar corona, yana da ƙarfin alaƙa da yaƙin Rasha da Ukraine. Barazanar juyewar yaƙin Rasha da Ukraine ya koma yaƙin duniya na uku ita ma barazana ce mai girma da zuciya ba za ta amintu da ita ba. Abin da muke gani a cikin wannan yaƙin, ƙarshen ta dole ɗayan ukun nan sai ya faru, ko dai ya zama yaƙin duniya na uku kamar da muka faɗi a baya, ko kuma ɗaya daga cikin ɓangarorin su gajiya. Ko dai Rasha ta janye dakarunta da kanta, ko kuma su ɓangaren Ukraine su sallama su miƙa wuya. Idan duka wannan ta gagara, duka ɓangarori guda biyun, Rasha bata janye ba, ita kuma wannan daga ɓangaren ta Ukraine ita bata janye ba, to abu na uku yana iya faruwa, shine su haɗu su yi sulhu ba tare da an janye ba, kowa ya da ainihin buƙatar kowa. Sai zamana Rasha ta sassauta ta yadda da wasu buƙatu na Ukraine, ita ma Ukraine ta sassauta ta yadda da wasu buƙatu na Rasha. Sai dai kuma a gefe ɗaya, kamar da manazarta masana ke faɗi, babbar ƙasa zai wahala ta yadda a samu sulhu tsakanin ƙasashen biyu.
Balma yaƙin kansa babbar ƙasa ba za ta taɓa son ya zo ƙarshe ba a wannan lokacin, saboda tana da nata manyan manufofin akan wannan yaƙin. Mafi girman manufar babbar ƙasa da ake gani, tana da hadafin karya lagon Rasha. Ana ganin tana so ta yi amfani da ƙawayenta na ƙawance, sauran ƙasashen ƙawance, wajen karya Rasha, ta yadda Rasha ɗin za a kyakketa ta, a raba ta a cikin ƙasashen da ke ƙarƙashin Tarayyar Turai. Suna so su yi wannan mamaya ɗin. To kaga wannan burin nasu, shin zai cika? Rasha za ta kwanta ta yi bacci har a yi mata irin wannan wulaƙancin? Sanin haka ne yasa Rasha ba za ta taɓa yadda da sassauci a cikin wannan yaƙi ba. Sanin duk wanda ya dubi ƙarfin Rasha da ƙarfin tanadinta ya san cewa yiwuwar a yi mata wannan wulaƙancin abu ne mai matuƙar wahala.